Babu makirci, ba makircin da kafirai ba su yi wa musulunci ba. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa da yawa da yawa waɗannan ƙungiyoyi da zaka ji, a'a, a kare ƙananan yara, a'a, a kare hakkin ɗan adam, da yawansu faɗa suke da manufofin musulunci. Kawai an fake ne a bayan wani abu, kuma ɓata lokacinsu suke. Ai musulunci tun da kaga su Abu Jahalin sun yi sun bashi, haka da kai ka bashi. Tun da kaga musulunci su Abu Jahalin, su Abu Lahabi sun buga da shi sun bashi, malam, ai haka za ka bashi, haka za ka bashi. To ai abun a dinga dubawa ne. Yarinya in tana karama, bata kai shekara 18 ba, in aka mata aure, munafiki. In aka mata aure me kenan? In aka mata aure sai me? In aka mata aure sai me? In bata kai 18 ba aka mata aure sai me? Sai me ne? In aka mata aure sai me ne? Nana Amina, mahaifiyar manzan Allah, ta bar duniya tana da shekara 20. Rasuwanta, ta rasu shekaranta 20 a duniya. Ta bar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaransa 7 a duniya. A shekara nawa aka mata aure? Ya 13, cikin da aka yi da goyon cikin fa. Jama'a, kun gane? Idan ta rasu tana da shekara 20, jama'a mun fahimta? To a cire wata 9 na ciki, ka yi lissafi shekara nawa ta yi aure? 12. 12. To duk wannan abun da kake gani din ana kakkawo su ne a yaƙi manufofin musulunci. Suna nan da agendas ɗinsu a ajiye. Su maganan gado, a'a, a bawa mace kaso ɗaya, namiji kaso biyu, wannan ai a duba, ai akwai tauye hakkin yara, akwai tauye hakkin me da sauransu. Wanda yake wannan maganan da kai yake yi ko kuma da Allah? Allah ne ya ce a ba da kaso biyu wa namiji, a ba wa mace ɗaya, ko wani malami ne ya faɗa? Allah ne.
يوصيكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Allah ya ce yusikumullahu, Allah na muku wasiya ku musulmai. Yusikumullahu fi auladikum, Allah na muku wasiya game da 'ya'yanku a wajen rabon gado. Lizzakari mithlu hazil unsayaini, kowane namiji a bashi kaso biyun na mace guda ɗaya. Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani. Shikenan, ko ka gane ko baka gane ba, mu mun gane. Kuma ko ka yadda ko baka yadda ba, mu mun yadda, kuma mun san amfanin hakan. Haka ne. Saboda haka suna nan da agendas daban-daban daban-daban daban-daban. Yan uwa, muna tare da su a nan majalisi. Wata ƙungiya ta kiyaye hakkokin yara suka taɓa kawo mun gayyata, zan gabatar da wata lacca, akwai taron da za su yi a kan fyaɗe, fyaɗe ma ƙananan yara. To da yake dukkan irin waɗannan dasisa na san su, shi yasa ni ba za ka dinga yawan gani na a irin waɗannan tare-taren abubuwan ba. Idan akwai abin da ya kamata a faɗa wa al'umma, to ina da majalisi zan faɗa, ba sai na je wajen taron ka in faɗa ba. Jama'a, mun fahimta? Domin kar a zo a shirya wani abu a ƙasa a zo a ɗora ka a kai. Bayan sun gabatar, yanzu fyaɗe ya yi yawa, kaza kaza kaza, muna so malam a ɗan gabatar mana da jan hankali game da fyaɗe wa ƙananan yara. Duk suka gama bayanin su. Muna tare da 'yan uwa a majalisi a nan. Sai na ce musu, to ni har yanzu a karatuna na gagara bambance zina da fyaɗe, domin duk inda ka ga fyaɗe zina ne. Haka ne ko? Saboda haka inda za a ma mutane wa'azi su daina zina, to da su daina fyaɗe, domin fyaɗe dama zina ne. Na ce to zan yi bayani akan fyaɗe, amma ina so in faɗaɗa bayanin, na ɗauko daga zina sai mu je kuma kan fyaɗe. Wallahi abun ya ce, malam, ba za su yadda ba. To dama ba sun ɓoye wani abu ba ne a ƙasa. Na ce zan ɗauko bayanin daga zina sai mu isa kan fyaɗe. Sai suka ce wallahi, sai ya ce malam, wallahi ba za su yadda ba. Wato kun ga ba za su yadda a yi wa'azi akan zina ba, a yi akan fyaɗe. Kaga ai zina su ba damuwansu ba ne.
To shi ma fyaɗen wani abu ne ɓoye behind fyaɗen da suke yi. Musulunci ya yadda da fyaɗe ne? Ai musulunci ba ma yarinyan da aka kama ta aka mata fyaɗe ba, wacce ta yadda ma ta ba da kanta, in ba matarka ba ne ba a yadda ba. To balle kuma a yi mata fyaɗe? Musulunci da ya hana zinan yadda ma, balle na dole? Jama'a, mun fahimta? Yanzu wadda addininsa ya koya mishi matar ko ta yadda, ko ta girme ka a shekaru, ba karamar yarinya ba, ko ta yadda ku yi zinan an hana, ya za a ce kuma ba a koya mishi na dole laifi ba ne? Saboda haka musulmi yana buƙata a zo a mishi wazi akan fyaɗe, a mishi lacca akan fyaɗe? Abinda addininsa ya nuna mishi yayi. Jama'a, mun fahimta? Ai musulunci ba ma fyaɗe ba, ko soyayya ma bai ce a yi dole ba. Jama'a, mun fahimta? To duka waɗannan abubuwa ana ɓuya ne da wata manufa ta yaƙan manufofin musulunci. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce walladina yamkuruna sayyi'at, waɗanda suke ƙulla munanan makirci ma addinin musulunci, lahum azabun shadid. Allah ya ce suna da azaba mai tsanani a ranar alkiyama. Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Allah ce suna makirci, Allah na musu martani akan makircinsu, kuma makircinsu kansu zai koma. Wala yahiqul makaru sayyi'u.
يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Allah ya ce duk wani mummunan makirci da za a kulla, Allah ya ce ba zai sauka akan kowa ba sai wadda suka shirya shi, sai wadda suka shirya shi. Saboda haka addinin musulunci ya ga ƙalubale daban-daban. Ai tun da kaga musulunci ya fita a Makka, ya wuce, ya shiga wani gari, wallahi ka san ya fi ƙarfin wani ya tare shi, ya fi ƙarfin wani ya tare shi. Kawai in ba da ka yi ba, ka ba da waje, amma zai wuce, zai wuce. Jama'a, mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa makaru ula'ika huwa yabur. Allah ya ce makircin irin waɗannan miyagun mutane, Allah ya ce alalace yake karewa. Ai alalace yake karewa. Akwai abin da ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? An taɓa shirya kashe shi cikin dare. Banu Nadir sun taɓa shirya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin anguwansu. Ya shiga tattaunawa da shugabanninsu akan matsala ta diyya. Yahudawan nan suka ga ga annabi ya shigo anguwansu, kuma anguwansu ne zalla, bai wuce waɗanda suke tare da shi sahabbai uku ko huɗu ko biyar ba. Kawai sai suka fara mitin, mu yi amfani da wannan damar, ga Muhammadu ya shigo, daga shi sai mutum uku ko huɗu, mu murkushe al'amarin nan kawai, duk abin da za a yi a yi. Mala'ika Jibril sai zo ya gaya mishi. Annabi sai ce musu mafita. Yana zuwa ya tara sahabbansa, ya ce la'asar kar ya same ku sai a Banu Ƙuraiza, a je a yi atakin ɗin anguwa. Ai sura take da shi su kutum da guda, ita ce Suratul Hashir. To akwai irin makircin da ba a kulla ba? Babu. In za ka yi addini, ka tsaya ka yi addini ba munahunci. In kuma ba za ka yi ba, ka wuce ka tafi abinka. Amma kulle-kulle ba zai iya tsayar ya dakatar da musulunci. Duk duniya in mun haɗu, duk duniya mun ce ba za mu yi musulunci ba, Allah ya ce wallahi musulunci sai an yi. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an.
إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa kala Musa, annabi Musa ya gaya wa Banu Isra'il, in takfuru, ya ce inda za ku kafirce ku Banu Isra'ila, antum wa man fil ardi jami'an, da duk mutanen duniya, a ce kowa ya ce ya fasa yin musulunci, fa inna Allaha laganiyun anil alamin. Allah ce shi wadatacce ne. Sai an yi musulunci, sai an yi musulunci. Allah ya datar da mu.